الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من جاء بالهدى، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu muna daren 2 ga watan Rabi'u Sani, shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da yammacin 23 ga watan Septemba, shekara ta 2025, bisa ƙaddarawar miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muke ji da gani, 'yan uwa, a irin wannan lokaci a wannan majalisi mai albarka muke gabatar da karatun littafin Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadis, wallafar Abu Usman Ismail bin Abdurrahman Sabuni, wadda a wannan zama za mu ci gaba da gabatar da bayanai ƙarƙashin aƙidar 'yan mazan jiya dangane da abin da ya shafi siffofin Allah Maɗaukaki. Makon da ya gabata cikin karatu muka ji cewa yana daga cikin aƙidar 'yan mazan jiya suna shaidawa bisa kaɗaituwar Allah Maɗaukaki a cikin dukkanin rububiyarsa. Suna shaidawa da kaɗaituwar Allah Maɗaukaki a cikin rububiyarsa. Don haka in kana so ka zama daga cikin wanda yake bin godabe irin na 'yan mazan jiyan wannan al'umma, to shi ma sai ya ƙudirce abin da magabata suka ƙudirce na ƙwarai, shine kaɗaituwar Allah Maɗaukaki a cikin rububiyarsa, sannan kuma kaɗaituwarsa a cikin uluhiyarsa, sannan kaɗaituwarsa a cikin sunayensa da kuma siffofinsa. To bayan da bayanai suka gabata, za mu tashi idda malam ya ce wa ƙala, sai ya ce bayan shaidawar kaɗaituwar Allah a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da siffofinsa, sai ya ce yana daga cikin abin da suke ƙudurcewa kuma suke shaidawa walin rasuli sallallahu alaihi wasallam bin risalati wan nubuwa, kuma suna ƙudurce kaɗaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzanci, sannan kuma da annabtaka a cikin wannan al'umma, wadda malamai sun kai sun komo dangane da menene bambancin annabi da manzo. Malamai suka ce annabi shine wadda lafazinsa ya fi gamewa fiye da na manzo, domin duk wani manzo za ka samu annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne yake zama manzo. Kuma annabawa su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su, ya maishe su annabawa da abin da ya labarta masu, wadda kuma manzanni su ne waɗanda Allah yake turo su da saƙo zuwa ga wadda ya saɓa ma umarnin Allah. To in ya zama Allah ya turo ka da wani saƙo na musamman wadda za ka isar da shi zuwa ga al'umma waɗanda suka saɓa wa umarnin Allah, to malamai suka ce wannan saƙo ya mai da kai ka zamto manzo. Amma kuma shi annabi shine wanda yake isarwa da wata shari'a ta wadda ya gabace shi, ba sabuwar shari'a ba.
Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake bayyana mana haka a cikin Alƙur'ani, idda hakan yake nuna yawaitar annabawa a cikin Banu Isra'ila. Kuma galibi zaka samu suna aiki ne da shari'a da ta gabace su, ba wai sabuwar shari'a ce suke a zuwa da ita ba. Allah yake cewa inna anzalna taurata fiha hudan wa nur, sai ce ya hukumu biha annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu. Wannan yasa da yawa ga annabawa sun yawaito a cikin Banu Isra'ila, amma manzo kan shine wadda aka bashi saƙo na ya isar zuwa ga waɗanda suka kafirce, suka saba wa umarnin Allah a matsayin sabuwar shari'a. Shi kuma annabi yana bin wata shari'a ne kuma yana isar da ita ta gabace su. To a nan malam yake cewa daga cikin aƙidar 'yan mazan jiya, sun yadda in ka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani wadda Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da saƙon manzanci ga wannan al'umma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne annabin ƙarshen zamani, babu wani annabi a bayansa, kuma babu wani manzo in ba shi ba a cikin wannan al'umma. Kuma shi shi kaɗai ne yake da iko ya ce ga muradin Allah, ko ga saƙon Allah, ko ga yadda za a yi bautar Allah a tsakanin al'umma, wadda idan aka yi bautar aka mutu a kanta za a samu aljanna. To kaga wannan yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai za a bi, shi kaɗai za a kaɗaita da waye? Da biyayya. Kamar yadda malamai suka ce tauhidi ya kasu kashi nawa? Kashi huɗu. Akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin asma Allah, sannan kuma akwai tauhidi na mutaba'a. In ka kadaita Allah a rububiyarsa, ka kadaita shi a uluhiyarsa, ka kadaita shi a sunayensa da siffofinsa, to yanzu matsalar ita ce mutaba'a. Wane ne za a bi? Wane ne za a yi koyi da shi? Wane ne zai kawo mana saƙon shari'a? To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine tauhidin mutaba'a. Ya zama duk duniya ba wadda za ka bi a cikin wannan al'umma in ba annabinta, annabin musulunci, farin jakada, mai gidan musulunci sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma duk wani abu da zai fito, in dai da sunan addini ne ko sifa daga cikin siffofin Allah, babu wani wadda yake da ikon ya bayyana ko ya shara'anta, ko da da ijtihadi ne, in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ko sifat na Allah ba ma ya tabbatuwa da ijtihadi, wadda za mu zo mu ji. Nassi ne tabbatacce, in ba aya ta zo da shi ba, to ya zama nassi ne tabbatacce kuma ingantacce. Wannan shi ke tabbatarwa. Shi yasa za ka ga abin a fili yake tsakanin mu ahli sunna da waɗanda ba mu ba. Kaga a nan mu mun yarda duk duniya ba wanda za a bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Qur'ani ne ya ce haka: fa in tuti'uhu tahtadu. Kaga ba wanda zaka bi shi a duniya ka shiri jama'a in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai zaka bi, wallahi duniya ta shiryu. Kuma shi kadai ne ya jagoranci duniya daga duhu zuwa haske, wadda alkhairansa ya gama duniya. Allah sa kuna fahimta. Sharaɗin ƙaunar Allah, bin Allah ko sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Ka ji sharaɗin ƙaunar Allah shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce ce ne da su, in kun kasance da gaske kuna ƙaunar Allah, kuna son Allah, sai ya ce mene? Fattabi'uni. Sharaɗin lazimin shine ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka bi manzan Allah, Allah Maɗaukaki zai ƙaunace ku. Abin a fili yake. Shi samu ahli sunna salafi muke cewa in ba manzan Allah ba, Babu wani wadda za a bi sai wadda annabin ya nuni zuwa gare shi. Suwa annabin ya nuni zuwa gare su? Su ne sahabbansa, kuma Ƙur'ani ma ya bautar da mu da su. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Suwa sabilil mu'minin? Sahabban annabi. Wani kaulin Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, sai ce faqad ihtadaw. In duniya za ta yi imani da irin abin da sahabban annabi suka yi imani da shi, Allah ya ce wallahi an shiryu. Fa in tawallau, in ko kuka bi wata hanya daban, kuka yi imani da wani abu daban ba irin abin da sahabban annabi suka yi imani da shi a cikin addinin nan ba, sai Allah ya ce fa inna ma hum fi shiqaq. Daga lokacin za a shiga uku, za a shiga rikici, za a shiga matsala, za a shiga hauma hauma. Kai da ka riƙe Ƙur'ani da sunna a bisa fahimtar 'yan mazan jiya, fa sayakfikahumullah, Allah zai maka maganin su. To shi sa abin akwai ɗaura kai, dakta. Sai a zo a ce ba mu yadda ka yi na kowa ba, ka yi na manzan Allah. Jama'a, in dai akwai soyayyar annabi ta gaskiya, za ka yi fushi? Akwai fushi a ciki? Nan ne mahallin nizaɗin. Za ka yi sallah a ƙarƙashin walin rasuli bin risala wa nubuwa, ana kaɗaita annabi kaɗai a cikin wannan al'umma da manzanci da annabta. Sai muka ce tun da haka ne, in za ka yi sallah ba mu yadda ka yi sallah irin ta kowa ba sai irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka zo kake yin wata sallah daban, mu kuma sai muke kwaikwayon irin ta manzan Allah. Sai ka ce an maka rashin kunya, an maka rashin ɗa'a, ba a mutunta ka ba. Yanzu a bar na annabi a yi riko da naka shine mutunci? Kalli abin. Har wani yake faɗin mun yadda annabi sallallahu alaihi wasallam komai nashi ya fi na kowa, amma kuma don me ba za ka yadda shiriyarsa tafi ta kowa ba? An fahimta? In ka yadda komai na annabi ya fi na kowa, kamar yadda ake iddi'a'in masu wannan iddi'a'in, don me ba za ku yadda shari'a shi ta fi ta kowa ba? Don me ba za ku yadda karantarwarsa ta fi ta kowa ba? Don me ba za ku yadda sunnarsa ta fi ta kowa ba sallallahu alaihi wasallam? Yasa akan ce manibtada'a fil islami bid'a raha hasana ku. Duk wanda ya zo da wani sabon abu a cikin addini, duk yadda yake kallon abin nan mai kyawu ne, in dai annabi bai zo da shi ba, an fahimta, bai kuma ba da umarnin a zo da shi ba, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad khana risala. Abinda haka yake riyawa shine annabi ya ha'inci saƙon, saƙon da aka bashi bai sauke shi yadda ya kamata ba. To mu sai muka ce komai mun ƙi, ba mu yadda ba in dai ba irin na annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina matsala? Wanda ya zo yake kumfar baki ko zai maka ɓaɓatu dan ka ce a riƙe na manzan Allah, ko dai yana adawa da manzan Allah, ko dai bai san waye manzan Allah ba, ko kuma bai fahimci addini duka ba. Ya an samu ɗaya cikin ukun nan. Ko da ya kiraye kansa musulmi, to zai zama yanzu yana da baƙar adawa da gaba ga annabi. Shi yasa duk sanda aka ce a tsaya na annabi, ransa yake ɓaci. Ko kuma ya shiga musuluncin bai san matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci ba, ko kuma bil kulliya bai fahimci addinin ba. Mawaƙi ne fa yake waƙa a Hausa, Shata, ya ce na tsaya ga annabi Muhammadu. Sai ya ce ko tsaya ga annabi Muhammadu, duk wanda ya riƙe annabi, ya tsaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya bai taɓewa, kuma a lahira ba zai ji kunya ba. Mawaƙi ne bai wannan maganar. Mawaƙi irin Shata yake nuna falala da ribar da ke riƙo da tsayuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna fahimta?
Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sahabbansa suna zaune, sai suka ce da shi, "Ya Rasulullah, mun san yadda za mu yi maka sallama." Ka ji fa, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ba mu san ya za mu yi maka salati ba. Tare da cewa sahabban nan Larabawa ne, tare da cewa sahabban nan suna ƙaunar Manzon Allah fiye da yadda muke son shi, tare da cewa sahabban nan su ne 'yan hannun daman Manzon Allah, sahabban nan zaɓin Allah ne, amma duk da haka, dan a nuna ma al'amarin addini a tawakkuf, shi duk wani al'amari na ibada to birki ake ja a tsaya sai an samu tabbataccen asari wanda ya tabbatar da ai haka. Idan ba a samu ba, to sai ka dunkule hannu sai ka tsaya. Shine abin da shari'a take so. Duk yadda kake ganin abin mai kyawu ne ko ya dace, matuƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shi ba, bai yi umarni da shi ba, hasali ma an samu hani dangane da irin waɗannan abin, to lallai barinsa shine tsira, shine kuɓita, kuma shine dacewa duniya da kiyama. Allah sa kuna fahimta. Sai suka ce, "Ya Rasulallah, yaya za mu yi maka salati?" Sai Annabi ya zauna, ya zaunar da su. Annabi sai yake koya masu yadda za su mai salati. Sahabbai kenan jama'a. Salatin ma sai da suka jira wadda Annabi ya koya musu. To inda gaske kana ƙaunar Manzon Allah, sai ga salatin da Annabi ya karantar da kansa, sai ga wani salatin da bayan rasuwar Annabi da shekara ɗaruruwa aka ƙirƙire shi. Sai a ce da kai salatin Annabi ya fi wancan, sai ka ce a'a, wancan ya fi na Annabi. To yanzu wanne ne ya fi daraja? Shin shi wancan mai salatin ne ya fi Annabi daraja, wanda haka ya sa salatinsa ya fi daraja, ko menene? Idan takalmin Annabi zai fi kowa daraja, dan me yasa ba za a yi salatin shi na kowa ba? Dan me ba za a yi da sunnarsa ta fita kowa ba? An fahimta? Haba fili yake. Shi yasa wallahi in kana so ka tsira, sai ka bi irin wannan aqida ta ƴan mazan jiya. Duk larabcin mai larabci jama'a, duk karatun mai karatu, in dai bai dace da wa'innan rukunan guda uku ba, wallahi in ka bi shi hallaka ne. In dai da sunan addini ne, ya zama babu Qur'ani, babu ingantacciyar sunna, sahabban Annabi almajiran farko a majalisin farko ba su fahimci wannan karatun ba, wallahi in ka bi shi hallaka ne, bata ne, in dai da sunan addini ne. To dole ka ji cewa a duk duniya ba wadda za ka bi sai Manzan Allah, sai kuma wadda Annabi ya umarni da su. Wannan ka tabbatar da manzancinsa. Amma sai kake ɗibo ɗin sun mafarke mafarke da tatsuniyoyi da wasu al'amura, ai abu kaza mai kyau ne, za a samu lada, sai ka ce tsayawa ya karantas. In kwaɗayin samun lada ne, kafi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kafi sabon Annabi? To ya ba mu gani a wajensa ba? Ya ba mu gani a aikinsu ba? Kaga ashe in ba mu taka tsantsan ba, wannan magana ta raba hanya, sai a raba ka da addini ba tare da ka sani ba. Shi yasa yana daga cikin ganin mutunci da daraja da kima ta Annabi da bashi matsayin da ya dace da shi a shari'a, muka ce ba mu yadda mu yi koyi da kowa a cikin musulunci ba sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matsayin mu. This is our stand. Komi karatun kamala, duk iliminka, na rantse da Allah, in baka samo asali cikin Alkur'ani da sunnar Annabi ba, wallahi ba za mu ba. Wannan abin da kake sunansa kan tafi masomi asara. Wannan shine kamata kowannen ku ya kudirce a zuciyarsa. Malai, idan ana magana Rasulullah ko ba a magana wani. Shine da'u kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Kaga Manzon Allah ya ce, malam, kana maganar wani, shi wanan waye, shi waye, baban wani? Ai Manzon Allah na gaba da wannan. Shi ma aje nashi zai yi na Manzon Allah. Shine al ilmu qala Allah qala rasulu.
Wa qala sahaba laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'ayi faqihi. Wannan shine gaskiyar magana. Malam, ana maganar ilimi na addini ko? Malam, ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun fahimta, ba wai don cin gyara ba ko kuskurantarwa ba, a'a. Amma duk ilimin da za a ce ma gashi kuma ya ci karo da na manzan Allah, mala ya ce safahatan, wallahi wauta ne, hauka ne. Ai kuskure ne ma ka dinga gwama ra'ayi da fahimtar wani ƙasashe da fahimtar annabi zababben Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah shi ya turo da saƙon musulunci. Suna lafiya. Cewa na ga wani wuridi, wa ya karantar da shi? Yana da madogara? A'a, mafarki aka yi. To ana addini da mafarki ne? A karawa kallon ba addini da mafarki. Gani ga wani salati, to ina manzon Allah ya zami da shi? An fahimta matsalar biɗa fa kenan. Duk sadda biɗa ta zo ko, to sai ta kori sunna a wajen. Duk sadda kuma zaka bi sunna, to sai ka kawar da biɗa. Yanzu wanda zai yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam zai wani salatin da ba wannan ba? To wanda zai yi wani salatin annabi kuma yanzu zai kore salatin annabi. An fahimta? To don haka yana daga cikin sanin daraja da mutunci wa annabi sallallahu alaihi wasallam tsare masa alfarmarsa da kuma yadda da kaɗaituwarsa a wajen saƙon manzanci da kuma annabta, tunda babu wani annabi sai shi, babu wani manzo da aka turo wani al'umman sai shi. To kuma babu wadda za a bi, ba wadda za a karɓa, ba wadda za a mutu a kansa a yi masa makauniyar biyayya sai Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Da mu aka banci manzan Allah, kunnen mu toshewa yake, ba ma ƙara jin wani sautin ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in aka ce manzan Allah ya ce ya kuma tabbata, to malam, kar ka wahalar da kanka da ɗibo wasu bayanai, ba za mu taɓa fahimtar ka ba har abada, har duniyar tashi ba za mu fahimce ka ba, tunda mun fahimci annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa aka ce ga hadisi ingantacce ya tabbata, annabi ya ce kaza, ala gafata, in dai mu ne da almajiran mu, kai haƙuri kawai, mu mun kai Sidratul Muntaha, yanzu ba waiwayi. Wannan shine kawai babin da babu ijtihadi, babin ya tauqifi. Ai mai mutunci yana da mutunci ne in ya mutunta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ya zaka mutunta shi? Ta tsare dokokinsa, ta bin abin da yake so. Annabi hana abin, ka yi abin kuma ka ce a tsare, ta yaya? Kai aka aiko mana ko annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine abin dubawa ku yan uwa. Da kai da malaminka da limaminka da shehunka da waye naka da waye naka, duk wa aka ce ku bi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An zauna lafiya. Amma duk wanda ka je ka ce mishi a zo abu na manzon Allah, ya nuna damuwa ko ya fara walankenuwa, wallahi ka kama gabanka, wannan babu alkhairi a tattare da shi, so yake raba ka da addini, wuta yake so ya kai ka. To da haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sai mala ya ci gaba da cewa wa ya'rifuna rabbahum, su ahli sunna, salaf wa ashabul hadis, ya'rifuna rabbahum azza wa jal, suna gane ubangijinsu ne mai girma da buwaya, bisifatihi, da siffofinsa, allati nataqa biha wahyuhu, wadda wahayinsa shine alqur'ani, an fahimta, wa tanziluhu, da saukarwarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka furta. Aw shahida lahu biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzansa ya ba da shaida akan wannan sifa, shi ma ala ma waradatil akhbar as-sihahu bihi, a bisa dogara da abin da ingantattun hadisai suka zo da shi.
Wa naqalathu al-udul siqat anhu, adilai amintattu nagartattu suka ruwaito. Wa yusbituna lahu azza wa jalla, kuma 'yan mazan jiya suna tabbatar wa Allah mai girma da buwaya, minha, daga cikin siffofinsa, ma asbata li nafsihi, abinda Allah ya tabbatar wa kansa, fi kitabihi, a cikin littafinsa. Idan Allah ya ce siffa ta kaza, aka ga wannan siffa a cikin littafin Allah, wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko a bisa baki ko harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, to suna sanin ubangijinsu da waɗannan siffofi waɗanda suka tabbata a wannan bigire ɗin. Abinda wannan magana ta malam take nuna mana shine, wato su 'yan mazan jiya, as-salafu salih, ba sa bin hanyoyi irin na 'yan bid'a wajen tabbatar da siffofin Allah da hankalinsu, wadda wannan tunani ne ɓatacce. Su 'yan bid'a suna amfani da ɓataccen tunani irin nasu, sai su ba Allah siffa wadda ƙarshe in kalli siffar za ga akwai tawaya da kasawa a cikinta, kamar yadda Jahamiya da Mu'tazila da 'yan ilmul kalam, an fahimta, suke amfani da hankali da tunani ƙasashe wajen siffanta Allah da siffofi. Amma su Ahlus sunna suna dogara ne da nusus, nassosi na alkitabu was sunna, abin da ya tabbata daga Allah a cikin alƙur'aninsa su tabbatar masa, ko abin da ya tabbata na siffar Allah daga bakin annabinsa sai su tabbatar masa. Abin da ko Allah ya kore wa kansa sai su kore masa, ko annabinsa ya kore wa Allah wata siffa daga bakinsa, to ahli sunna salafiyun su ma suna korewa. Domin shi al'amarin sifat na Ubangiji al'amari ne tauƙifi, domin yana daga cikin al'amari na gaibi wadda ba wanda ya san su sai Allah maɗaukakin sarki. Suna tabbatarwa ne ga Allah tabbatarwar da ta dace da waye? Da Allah Maɗaukaki, min gairi taharif, ba tare da an karkatar ba. An fahimta? Kamar a ce Allah yana da ido, laisa ka mislihi shay'un, sai aka ce waye? Wa huwa sami'ul maza basir. Can ya ce waye? Bi a'yunina ku Allah ya siffanta yana da waye? Kuna abubuwa suna gudana bi ma zama tajribi a'yun akan idanuwanmu. Kuma Allah ya ce yana ji, yana gani. Kun fahimta? To suna tabbatar da Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana da ido, Allah yana da hannu. Duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa, salafiyun Ahlus sunna suna tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar da shi wa kansa, sai dai ba sa taharifi, a yi ƙoƙarin karkatar da waye da ma'anar, wala ta'dil, ko a kore. Sannan wa min ghairi takyifin, ba tare da an kayyafa ba. Ba an ce Allah yana ji ba, to sai ka ce yanzu Allah kenan jinsa irin jinmu ne, da kunne irin wannan kunnen namu? A'a, laisa kamislihi shay'un. Ba da Allah ya tabbatar da yana ji ba, to mun yadda, mun shaida Allah yana ji da kunne, amma wane iri kunne da ji wanda ya dace da Ubangiji? Allah yana gani kuma Allah yana da ido. Wane irin gani, wane irin ido? Gani da idon da ya dace da Ubangiji. Sai a ce aha, to ai wa'inda suke siffanta Allah da hankali ba da nassi ba, sai su ce ah, to ya za a ce Allah yana gani? In Allah yana gani kuma Allah yana da ido, kenan idon Allah irin idon mu ne? A'a, bai kamata a ce idon Allah irin idon mu ba ne. To yanzu shi he mu fassara idon Allah da wata ma'ana daban sabanin abin da zahirin kalmar take nunawa, saboda in ba haka ba In muka tabbatar da cewa Allah yana da ido irin, to za a ɗauka kenan ai kama da halitta. A'a, wannan ƙasashen tunani ne. Wannan an yi amfani da hankali ne ba da nassi ba. An ce Allah yana da hannu, kuma hannayen Allah duka a buɗe suke, mabsuɗatani ko? Sai to yanzu hannun Allah kenan shi ma yanzu yana da hannu. To kaga yanzu in muka bar Allah aka ce yana da hannu, to za a ɗauka cewa yanzu hannun Allah kamar irin hannunmu kenan, shi ma yatsu huɗu ne, akwai hagu akwai dama. A'a, laisa kamislihi shay. Duk duniya babu wani abu da zai yi kama da Ubangiji. Amma kuma tun da ya tabbatar yana da shi, mun imani yana da shi, kasantuwa kuma a yadda ta dace da zatin Ubangiji, shikenan ka zauna lafiya. Ƙoƙarin sai ka gano ka hakaito, to ɗan adam ɗin da bai iya gane kansa da kansa ba ma, ta zai iya gane ubangijin halitta? Yanzu aka tambaye ka yaya rai ruhi yake, baka san shi ba. Ka sai da ranka yake? Ka kalli yadda Allah ya yi tarkibin halittarka, ai baka san yadda aka yi ta ba, ko ka sani? Ka ga yadda har yau mutum bai gama karantar kansa ba. To wanda ya kasa fahimta ya san kansa sani na hakika, shine zai san ubangijin halitta kuma. Shi yasa malamai kan ce nihayatu iqdamil uquli ko iqal, ƙarshen masu gabatar da hankali akan nasi hauka ne. Duk wanda zai dinga gabatar da hankalinsa, ya dinga dogara da hankali wajen gane da fahimtar al'amura musamman na Ubangiji da addini, to ina tabbatar ma ƙarshe hauka za ga yana yi. An fahimta? Abin da ya tabbata na siffa ta Ubangiji, yadda ka tabbatar yaya take, laisa ka mislihi shay'un. Ka zama lafiya, zance ya ƙare. Allah sa kun fahimta. To shine abin da malam yake so ya bayyana mana a cikin wannan wajen, cewa Ahlus sunna salafiyun ashabul hadis suna gane ubangijinsu ne da siffofinsa. To a ina siffofin? Waɗanne irin siffofi? Sai ya ce allati nataqa biha wahyu wa tanziluhu, shine siffofin da Qur'ani ya zo da su, ko kuma siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin ingantattun hadisai. Mun yi imani da waɗannan siffofi, ko mun tabbatar da akwai su, ba tare da mun karkatar ko mun kore ko mun canza ko mun yi ƙoƙarin gano haƙiƙanin yadda siffar take ba. A'a. Allah ya ce yana da kaza, to me yana hanya mafi sauƙi? Ka yadda kai imani. Yaya abin yake? Ban sani ba. Yanzu misali, daɗi, ba kana da kai ba? Ba kana da kai ba? Dakta, wancan keken ta waje ba akwai kai ba? Yanzu dan an ce keke na da kai, sai a ce kan keke irin kan daɗi ne? Na ai dan suna ya zama ɗaya ba shi ke lizimta ma'anar ta zama ɗaya ba. Ubangiji yana da hannu, ɗan adam yana da hannu. Wannan ba shi ke nuna hannun Ubangiji irin na ɗan adam ba ne, ko hannun ɗan adam irin na Ubangiji ne. A'a, Ubangiji yana da hannun da ya dace da zatinsa, wanda babu wani abu kuma da zai iya kama da zati ko hannun Ubangiji. Ka zauna lafiya. Wuƙa ba ta da hannu? Mashin bai da hannu? Fitila ba ta da hannu? Bindiga ba ta da hannu? Jaka ba ta da hannu? Kujera ba ta da hannu? Diya sunansu, amma iri ɗaya ne, kowa da hannun da ya dace da shi da matsayinsa. Riga ba ta da hannu? Kun gane bayani? To kar ku yadda a ja ku Ku faɗa wa'innan miyagun aƙidu na su Jahamiyya, su Mu'tazila na ilmul kalam, su Khawarij, wajen ta'adilin siffofi ko taharifi ko takyifi. Sai ga ce ai yanzu abin da ake nufi da hannayen Allah ikonsa ko ni'imarsa. A'a, hannu bi ma'ana hannu, amma yaya hannun yake? Ba wani abu da ke kama da hannun Ubangiji. Tunda ya tabbatar akwai shi, mu ma mun tabbatar da akwai shi, kuma wanda ya dace da zatin Ubangiji. Su ma waɗannan abin da za a samu a ce annabi ne, sai ya tabbata daga cikin ingantattun hadisai wadda ingantattu nagartattun mazaje marwaita suka ruwaito. To wannan shine abin da malai yake mana bayani anan, yace au shahida lahu biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam alama waradat al akhbaru bihi wa naqalatu al udul siqatu anhu. Yace abinda ko abinda annabi ya shaida game da siffofin Allah, wanda wannan shaidawar annabi za mu same ta ne a cikin ingantattun hadisai waɗanda suka zo, waɗanda adilai nagartattu amintattu suka ruwaito. Wa yusbituna lahu azza wa jalla minha, kuma suke tabbatarwa ahli sunna, suna tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa kansa na wannan siffofi, ko dai ya zama ya tabbatar fi kitabihi, a cikin littafinsa, aw ala lisani rasulihi, ko a bakin waye? Manzansa. To wannan shine aqida daga cikin aqidu na waye? Na ahli sunna salafi, yan mazan jiyan wannan al'umma. Don haka mu da muke ƙoƙarin mu ga mun yi koyi, mun yi riko da irin wannan methodology, wannan tafarki nasu, to dole ne kuma aikin mu da imanin mu da kudurin mu ya zama yana kama da irin nasu, in ma bai zama irin nasu baki ɗaya ba. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. To sai ya ci gaba da cewa wala ya ataqiduna, ba sa ƙudirci tashbihan li sifatihi, kamaceceniya ga siffofin Allah, bi sifati khalqihi, da siffofin halittunsa. Kun ji bayanin ba? Ahli sunna ba za su taɓa maka imani ko yadda ko fahimtar cewa tunda an ce Allah na da siffa kaza kuma halittarsa ma tana da siffa kaza ba, yanzu halittar iri ɗaya ne. A'a, ba su da wannan ƙudurin a zuciyarsu. Dan an ce Allah yana da hannu kuma halitta tana da hannu, to ba sa ƙudurce kamaceceniya tsakanin hannun Allah da hannun halitta. An fahimta? Sai ya ce faya ƙuluna, suna cewa innahu khalaqa Adama biyadihi, Allah Maɗaukaki shine wanda ya halicci Annabi Adam da hannayensa, kama nasa subhanahu alaihi. Ba su suka ƙirƙiri wannan maganar ba, a'a, Allah ne ya bayyana ƙarara fi qaulihi azza min qa'il, idda yake cewa qala ya Iblis, Allah ya ce ya kai Iblis, ma aka, mai ya hana ka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, da ka yi sujjada ga abin da na halitta da hannuwana. Yanzu a wannan ayar mai ake nuna maka? Allah yana da hannu, kuma da hannun ne ya halicci Iblis, da hannun ne ya halicci waye? Annabi Adam, wanda aka ce Iblis ya yi sujjada ya ƙi. Kaga anan sai su ce Allah yana da hannu, amma yaya hannun Allah yake? Laisa kamislihi shay'un. In an ce kuma me yasa ka ce Allah yana da hannu, sai a ce ya tabbata a cikin Suratu Sad aya ta 75, sadda Allah ke labarta mana abin da ya wakana tsakaninsa da Iblis lokacin da ya kangare kishi sujjada wa Annabi Adam. Allah ya ce ya Iblis, me ya hana ka da ka yi sujjada ga abin da na halitta da hannuna? Ta shi ke ne da mene? Ya da hannu. Sai ya ce wala yuharifuna al-kalim ko wala yuharifuna al-kalam an mawadi'ihi, ba sa canza juyar da magana daga bigiranta, yadda take haka suke barinta, matuƙar ba dalili ne na shari'a irin wannan wadda ya hukunta hakan ba. Ta yaya ake canza magana daga gurbinta? Sai ce bi hamlil yadaini, sai su ɗauki fassara hannaye alan ni'imataini, sai su ce ai ma'anar hannaye wato ni'imomi guda biyu, awul quwwataini, ko kuma ƙarfi.
Yake nufi da ya ce hannuwa na, ai da ni'imata ko kuma ai da ƙarfi na. Wannan mummunar fassara ce, bankare aya ne da kuma yi wa Allah shishigi cikin fagen da ba a shishigi. Sai ce taharifal mu'tazila, wanda suke wannan karkatarwar irin karkatarwa ce ta mu'tazila wal jahamiyya da jahamiyya. Mala ya ce ahlakahumullahu, Allah ka halakar da su. Wala yukayyifunahuma, sannan ba sa ƙoƙarin su kayyafa yadda hannun Allah yake, bi kaifin, ta yadda za a ce ga yadda yake, aw yushabbihunahuma, ko kuma su dinga kamanta su bi aidil makhluqina, da hannayen ababen halitta, tashbihal mushabbiha, irin yadda mushabbiha suke siffanta kamannin mahalici da ababen halittarsa. Khazalahumullah, Allah ya kaskantar da su. To nan za mu kwana saboda lokaci. Mako mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu dora daga idda muka tsaya. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Abinda muka faɗi ne dai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum.